Ba, ko ka zama ƙarshen daɗi da martaba. Annabi madogara, ƙaunar ka ƙorama ce, kowa ya gangara mata ba zai kishanta ba. Bayan tawassalin da na yau gun rabbana, to yanzu za na koma gun kuma nabina. In ƙara ambatan so a gurin shafi'una, duk mai riko da ƙaunarsa ba zai talauta ba. Annabi madogarar bayi ne ga rabbana, shi martaba da darajarsa ta zaga ko'ina. An yi dukkanin halittu dan shi habibuna, ya za a ce yabon annabi ba za mu yi shi ba. Annabi madogara, ƙaunar ka ƙorama ce, kowa ya gangara mata ba zai kishanta ba. Ahmad Muhammadi, ƙaunar ka wajibi, domin dukan halitta ka muke wa ladabi. Dutse da bishiya da kai muke tabi, ya za a ce fa Abdallah ba za na bi ka ba. Ke ɗahaɗin ka mun kasan ka musan na Ahmadi, dan ni faso da ƙaunar ka nake wa tanadi. Da fahimfacin ibada ne ina taraddadi, da kai fa za ka duba ni ba za ka bar ni ba. Annabi madogara, ƙaunar ka ƙorama ce, kowa ya gangara mata ba zai kishanta ba. Duka wanda ke da kai shi ne da arziki, samun kaɗa a ciki san ba munafiki. Mebin kashi ya samu dukkanin arziki, ka tuno macijiyar da ta zo gunka shugaba. Sha zaman ka lafiya ɗan Abdallah ka isa, kai kai kiran wata ya zo ga kai ya durkusa. Biya ka ce ta zo ga kai ta zo ta durkusa, shugaba na daga halittun Allahu ja gaba. Annabi madogara, ƙaunar ka ƙorama ce, kowa ya gangara mata ba zai kishanta ba. Na tabbata ma'aiki kai ne a zuciya, na zaɓi in yaban ka na kyala makiya. Ya ɗan Kureshi annaba ango ga Mariya, duk mai yabon ma'aiki ba zai wahalta ba. Gatan dukan halittu dodo ga kafirai, bayin gaba da kai sai ka kau da fajirai. Ba mai musu akan annabi banda mun kirai, mai kin yaban ma'aikin mu ba za mu so shi ba. Annabi madogara, ƙaunar ka ƙorama ce, kowa ya gangara mata ba zai kishanta ba. Alhamdulillahi Allah godiya na yi, baitukan da na yi wa Mahmud mai kyau na yanayi. Abdallah ne da Fafsal begen ka sun kai, sai wa'yansu baitukan zane yau a nan gaba. Ina son ka da gaskiya ba zai do, annabi shugaban dukan halittu baki ɗaya. Ina son ka da gaskiya ba zai do, annabi shugaban dukan halittu baki ɗaya. Da sunan ka Ubangiji na al'arshi, makagin san mai gami da kasan shi, ya mana komai shugaban dukan rushi. A yau na yi shirin yabon masoyin shi, shi zan yi wa baituka na soyayyar gaskiya. Ƙara salati gun Rasul gatanmu, kuma aikin nan wanda za ya cece mu, alihi da sahabatu masu ƙaunar mu, har waliyan nan masu share kukanmu.
Cewa wanda ba shi ƙaunar ka, dan Aminatu ƙaunar ka ce cikar ƙaunar gaskiya. Shi ne wanda yake ta duka al'arshi, ya ce ya gano Rabbana makagin shi, har sun yi munajati da shi da sarkin shi, sun fa tattauna shi da shi masoyin shi, idan ba shi ba wa ake nufi ne mai gaskiya? Ina son ka da gaskiya ba zai annabi shugaban dukan halittu baki ɗaya. Mai talafata dalla abin yabo gunmu, mai inna haɗai naka kaji sarkinmu, mai gidan Musa har da Ibrashimu, mai manan sakina san fa za ka cece mu. Muna tuba taubatan nasuha baki ɗaya. Wai ma'aiki yaya ake a kalle ka, ni fa buri na idanuwa su kalle ka, shi fa hanci burinsa ya ji ƙamshinka, shi kwa baki zai so ya furta begenka, da kunne na ɗa haza na so zancen gaskiya. Ina son ka da gaskiya ba zai annabi shugaban dukan halittu baki ɗaya. La ilaha illallahu yau ake aiki, na gano annabi gashi can fagen yaƙi, na daɗe sosai ina ta rabka mamaki, yanda ya yi wa Utubatti can fagen yaƙi, da Abu Jahil sun ƙi bin fa hanyar mai gaskiya. Gashi can a gida, gashi can fagen yaƙi, gashi ya tattara kafurai suna raki, gashi an masa rauni, gashi cikin ɗaki, sai ta arna annabi rushe duka gunki, ka sha hutu lafiya muna yi maka godiya. Ina son ka da gaskiya ba zai annabi shugaban dukan halittu baki ɗaya. Sha zaman ka da lau mai gida ga Saddiku, takamar Usman mai gidan su Faruku, mai Aliyu zakin da bashi shauku, mai Hassan da Husaini ina talabbaiku, jikoki kuma aikinmu ne dai mai gaskiya. Tambacin nan ne dausayi fa zan huta, gunka Allah zan miƙa duka bukatata, kan jikan Musa te ga mai abulbinta, har mahaifi Idris kai musu dukan gata, dan Imamul Mursali na ɗaha manzo mai gaskiya. Ina son ka da gaskiya ba zai annabi shugaban dukan halittu baki ɗaya. Azima Batula, matar Aliyu Gwarzo, ki ɗan bani dama ni ma na yi miki yabona. Azima Batula, matar Aliyu Gwarzo, ki ɗan bani dama ni ma na yi miki yabona. Da sunan Ilahi, Rabbi kalikina, nake so a yau ma zan faro baitukana. Ka kare lisani daga furta barna, domin darajar ma'aiki kuma shugabana. Salati salami ayi wa fiyayye, wanda ya zama jijiyar nan mai raya ganye. Kamar alihinsa, sahabbansa nasa, a samun da Fadima ƙarshen tanadina. Abubakarina, sahabin gwanina, a samin da Umar Faruku jarumina, sannan da Usmanu, ɗagun Afanu, ku zo mu durƙusa marai, sannan mu jinjina marai, mu gaishe da angon Fadima uwar gidana, sannan na sa waliyai, haɗa da shehunana, a sanya mu Shek Tijjani har Jiyalina, Barhama Gausu kun gaji kagun Fadima na. Azima Batula, matar Aliyu Gwarzo, ki Samar uwar gidana. A ɗan taimaka mar, a ɗan tallafa mar, a masa izinin shigowa ya shugabata. Idan Aliyu ya zo ya tambaye ki gwarzo, a ce da shi ina buƙatar aiki gwanata. A ɗan bani sharar da zan je na watsar, ni fa gidan Batula zan je na yi ayyukana. Washi lafa'u nana a bani ma'u, na ɗan sha Batulu ko zai gyaran jikina. Ki mini izinin ki na rero yabanki, da kin ji sai ki ce fa yayi daɗi shugabata. Ina ma, ina ma a ce ina da kurɗi, da sai na kashe wa Faɗi ko zan tsiyata. Wuri na zuciyata su kalle ki binta, idan kin aminta to na gama arziki na. Azima Batula, matar Aliyu Gwarzo, ki dan bani dama ni ma na yi miki yabona. Ki sha zaman ki daidai Faɗi mata Batulu, ina kuke mata, ku zo ku rausa guda. Karar Faɗi nan za mu je mu ɗauka, ki yarda mu bika, kin ji sayyadata, da ke na aminta, ki ɗan bani gata, ki ɗan tallafa min Faɗi shugabata. Ni tun fil azan fa Faɗi mace tanadina, ina san ki ni makin jijikar Amina. Jika gurin Amina, ke ce tanadina, idan har da ke faɗi matoni na azurta, idan babu binta to ni na siyata, me zai sa in ce ba zan so ki ba shugabata? Wallahi Zara ke ce buƙatar gurina, idan babu ke ta ya zan san yan uwana? Domin arzikin ku ne duk aka bawa kowa, shi aka baiwa kowa. Azima Batula, matar Aliyu Gwarzo, ki dan bani dama ni ma na yi miki yabona. A nan zan takaita yabon da na yi wa binta, Abdullahi Dausayi ya tsaro kuma baitukana. Ɗalibi gurinsa, alaran manasa, mai ƙaunar ma'aiki kuma shi ne jagabana. Ina ƙara roƙo gurin shugabana, ma'aiki ka karɓi bakuncin mai gidana. Musa ta gana ka, mai yabo gare ka, Allah ka sa rahamarsa gurin.